الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar wato ainihin Alhamis, 1 ga watan Rabi Sani, hijira ta 1444 daga Madina, daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Muna cikin Kitabul Qasamati, mun yi bayani ko muna cikin babi da yake bayani akan wato ainihin subutul kisas fil qatl bil hajar wa ghairihi min al muhaddadat, inda aka yi bayanin cewa duk wanda ya kashe wani da dutse, to shi ma za a kashe shi da wannan dutse. Kuma aka yi bayanin cewa Annabi sallama ya zartar da hukuncin kisa akan mutumin da ya jefe ko ba Yahudan da ya kashe baiwarsa da dutse a cikin kayan kwalliyarta. Yau za mu tashi babu na gaba, shine babi na huɗu a cikin wannan babi. Babu sa'ili ala nafsil insani aw udwihi idza dafa'ahu al-mawsul alayhi fa atlafa nafsahu aw udwahu la zamana alayhi. Babin da zai bayani akan wanda duk yayi sababin kisan wani mutum ko fitan masa da wata gaba, idan ya zamo ya jefa masa wani abu ko ya kai ga wani abu ga jikinsa, sai ya bayu zuwa lalacewar a wato ainihin asarar rai ko wata gaba, to babu maganar zamana a cikin wannan, ma'ana a ce za a yi masa lamana kan abin da ya aikata. حدثنا محمد بن المثنى وبن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن قتادة عن زرارة عن عمران بن حسين قال: قاتل يعلى بن منية أو ابن أمية رجلا، فعض أحدهما صاحبه فانتزع يده من فمه، فنزع ثنيته، وقال ابن المثنى: ثنيتيه. فاختصم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أيعض أحدكم كما يعض الفأل؟ لا دية له. Wannan hadisi daga Imran bin Hussein, Allah ya kare shi a gare shi, ya ce: qatala Ya'la bin Muniyata aw ibn Umayyah rajulan. Ya'la bin Muniyata yayi fada da wani mutum, ko kuma Ibn Umayyata yayi fada da wani mutum, fa adda ahaduhuma sahibahu, ɗaya a cikin su sai ya ciji ɗaya, fanta za a yi da min farihi, wanda aka ciza din sai ya ture bakin wanda ya cije shi, bana za a sani ya tahu, garin ture shi sai haƙorin wanda ya cizon ya fita. Kana Ibn al-Musanna, Ibn al-Musanna ya ce saniya ta yi, sai haƙoransa turame guda biyu suka fita. Ba ta sama ila Nabi sallama, sai aka kai ƙara gurin manzon Allah. Mutum ne ya cije ka, garin ka ture shi, ture masa baki daga inda ya cije kan, sai kai masa sababin fitar haƙori a tare da shi, sai haƙorinsa biyu suka cire. Faƙala, sai annabi ya ce: aya abdu ahadukum kama ya abdul fad? Yanzu ɗayan ku zai riƙa yin cizo irin yadda raƙumi yake cizo? La diya ta lahu. To wannan haƙorin da aka ce masa ba wata diya da za a bashi, ba wata diya da za a bashi, shi ya janyo wa kansa, amma ba za a bashi komai na diya ba. حدثنا محمد بن مسلمة بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن عطاء عن ابن يعلى عن يعلى عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وحدثني أبو بكر بن إسماعيل حدثنا محمد بن بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن عمران بن حسين أن رجلا أرض ذراع رجلا فجذبه فسقط ثنيته، فرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأبدله وقال: أردت أن تأكل لحمه. A wannan hadisin Imran bin Husayn ya ce anna rajulan, wani mutum, adda zira'a rajulan, ya ciji wato ainihin zira'in wani, fajazabahu, shi kuma da aka ciza sai ya fuske hannun daga bakin wanda ya cije shi, shine fajazabahu fasaqatat saniyatuhu, sai haƙorin fiƙa ta wanda ya cizon sai ta fita. Farufi ya ila Nabi sallama, sai aka kai ƙara gurin manzon Allah, fa Abdalahu, annabi ya bata, ya ce ba sai an biya diya ba. Wa qala, sai annabi ya ce: aratta an ta'kula lahmahu, to kai naman sa za ka so ka ci, so kai ka cinye naman jikinsa. حدثنا أبو غسان الإسماعيلي، حدثنا معاذ بن هشام، حدثني أبي عن قتادة عن بديل عن عطاء عن أبي رباح عن صفوان بن يعلى أن أجيرا ليعلى بن منية عض رجل ذراعه فجذبها فسقطت ثنيته، فرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأبدلها، وقال: أردت أن تقضمها كما يقضم الفحل. Manzo sallama ko wannan ruwayar daga Safwana bin Ya'la ya ce wani mai aiki wanda yayi wa Ya'la bin Muriyata aiki na ƙarfi, shi ne ajiri, mutum ya sa gini ne ko fenti ko wani aiki. Adda rajulun zira'ahu, sai wannan mutumin ya ciji hannun shi Ya'la ɗin nan wanda ya sa shi aiki, so da rigima ta ɗan haɗa su. Faja zaba a sai Ya'la ya cire hannunsa daga jiki, fa saka saniyatuhu, sai haƙorin mutumin suka ce. Kaga wannan hadisin an maka bayanin ma waye abin ya fara. Dan ana sarfewa an ce rajula, nan ko ya kawo maganar ajiran, wani mai aiki ne da shi da Ya'la bin Muriyata ya sa shi masa aiki, garin ajiya ko rigima ta kama a tsakaninsu. To da ƙarshe shi mai aikin ya ciji Ya'la, Ya'la gaban ya cire shi, sai ya cire masa haƙoransa guda biyu. Farko ya ila Nabi sallama, aka kai ƙara gurin manzo Allah sallama, wa qala, sai annabi ya ce: aratta an taqdamaha kama ya qadamu fari, so kai ka cinye masa hannu irin yadda raƙumi yake tauna kenan. حدثنا عمرو بن عثمان النوفلي، حدثنا قريش بن انس، عن صفوان عن ابن عون عن محمد بن سيرين عن عمران بن حصين ان رجلا أفدى يد رجلا. عمران بن حصين ya ce wani mutum ya ciji hannun wani mutum, fanta za a yada sai ƙwace hannunsa, fa saka saniyatuhu aw sanayahu, sai haƙorin wannan mutumin fikarsa ta cire ko fikokinsa guda biyu suka cire. Bas ta'ada Rasulullahi sallama, sai ya kai ƙara gurin Annabi sallama. Fa qala Rasulullahi, annabi ce: ma ta'muruni? A to me kake nufi da ni yanzu? Me kake buƙata a guna? Ta'muruni an amurahu an yada yadahu fi fika da qadamu haka ma ya zama faru? Kana so da ya kacije shi in ƙyale shi, kada a yi masa, kada ya cire hannunsa, in ce ya bari, ka cire masa hannu, ka taune masa hannu irin yadda rago yake taune na yake taune kashi? Idfa ya daka hatta ya azzaha summan tazi'aha. Ai kai hannunka, ka cire hannunka domin kar ka bari ya taune maka hannu. Kai da aka zuwa ka cije ka, to ka ture wanda ya zo zai cutar da kai. A mutum ya ɗauko makami yana nufin zai saka maka, sai ka ture shi, da ya faɗi sai ya faɗa kan makamin nasa, sai ya ji ciwo. To za ka babu abin da za a ce ka biya na diya ko wani abu, to da kayi ne don kariyar kanka. حدثنا شيبان بن فروة، حدثنا عمار، حدثنا عطاء عن صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل وقال: أدى يد رجل فانتزع يده فسقطت ثنيته، يعني الذي أرده. قال: فأبدلها النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أردت أن تقضمه كما يقدم الفأر. A wannan ruwayar wato daga Annabi sallama ya ce Ya'la bin Muryat yake cewa atan nabi sallama rajulun, wani mutum ya zo wajen Annabi sallama, wa qad afda ya rajulan, alhali ya ci hannun wani mutum, fanta za a yada sai wancan mutumin da aka ciza ya cizge hannunsa, fa saka saniyata, sai haƙoransa biyu suka cire, yani allazi azzahu, ai wanda ya cizon shine haƙoransa guda biyu suka cire. Ƙara ya ce fa abdala annabiyu alaihi salama, ya ɓata diyar da za a bashi. Dan ga ya faɗa a cikin da bisini don ka san same ya kisasi. Wa ƙara ya ce a rasa an taɓa zama wani kama ya zama faru, so kake ka tauna hannun irin yadda rago yake tauna. حدثنا بكر بن ابي شيبه، حدثنا ابو اسامه، اخبرنا ابن جريج، اخبرني عطاء، اخبرني صفوان بن يعلى بن اميه عن ابيه قال: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوه تبوك. Yace na je yaƙin Tabuka tare da manzon Allah.
Yace na je yaƙin Tabuka tare da Annabi. Kana ya ce wa kana Ya'la yaqulu, Ya'la bin Umayya yana cewa tilkal gazawatu awsaqu amali indi. Yaƙin Tabuka shine aikin da nake ganin na yi wa Allah bajinta a kansa. Saboda jaishul usra da ake kira ko eh, to duk a cikin ayyukan da na yi tare da Annabi na fi jin aikin Uhud a tare da ni. Faƙala a ɗa'u, sai a ɗa'u yake cewa ƙala Safwan, sai Safwan ya ce ƙala Ya'la bin Umayyah, sai ya ce kana li ajirun, ina da wani ma'aikaci da nake sa shi aiki. Faƙatala insanan, sai ya faɗa ya yi rigima da wani mutum. Fa abda ahaduhuma yadal akhari, sai ɗaya ya ciji ɗaya a cikin su. Ƙala ya ce laqad akhbarani Safwan ayyuhuma abda al-akhar, amma Safwana ya gaya mun wane ne ya ciji wane, amma yanzu na manta, ba zan yi cewa ga wanda ya ciza ga wanda aka ciza ba. Fanta za al-ma'dud yadahu bil adi, wanda aka ciza sai cire hannunsa daga wanda ya cije shi. Fanta za a ihda saniya kai, ɗaya daga cikin fiƙoƙinsa sai suka cire. Fa aka yan nabi sallama, sai suka tafi gurin manzon Allah. Fa a hajara sani yadahu, Annabi ya ce ai hakorinsa ya fita a banza, ya fita a banza. Wa hadathana Muhammad bin Zurarata akhbarana Isma'il bin Ibrahim qala akhbarana Ibn Jurayj bi hadha al-isnad nahwu hadha al-hadith da gabata. Yasa kaga babu da wala babu sa'ili ala nafsil insani, babu wanda ya yi sanadi akan ran dan adam an kuduhi ko wani gaba tasa idza dafa awil mawsul alayhi, idan wanda aka zo za a cuta sai ya ture wanda ya cuce shi, fa a tilafa nafsahu, wanda aka ture din sai ya zama ya rasa ransa au kuduwahu ko ya rasa wata gaba a jikinsa, sai ma da yake la zamana alaihi, wanda ya masa sababin wannan abu ba za a ce ya biya ba, kamar yadda muka ji a cikin hadisi. Babu isbatul qisas bil asnani wa ma fi ma'anaha, babu tabbatar da yin kisasi idan an cire haƙora ko abin da ke cikin ma'anar haƙora. حدثنا بن ابي شيبه حدثنا عفان بن مسلم حدثنا حماد اخبرنا ثابت عن انس عن اخت الربيع ام حارثه جرحت انسانا فاختصموا الى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: القصاص القصاص. فقالت ام الربيع: يا رسول الله، أيقتص من فلانة؟ والله لا يقتص منها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله يا أم الربيع، القصاص كتاب الله. قالت: لا والله لا يقتص منها أبدا. قال: فما زالت حتى قبل الدية. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله لو أقسم على الله لأبره. A wannan hadisi daga Anas, Allah ya kare ta zai jiko daga Uktur Rabi, Allah ya kare ta zai da ake kira da Ummu Harith, take cewa jara'at insanan, wani mutum ya yi wa wani, ko kuma jara'at insanan, ita Ummu Harith ɗin nan ta yi wa wani mutum miki a cikin sa. Fa tasaru ila nabi, sai suka kai ƙara wurin manzon Allah. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya al-qisas al-qisasa, to ayi kisasi, tunda haƙori ta cire, ita ma a cire mata haƙori. Fa qalat Ummu Rabi'i, sai Ummu Rabi'i take cewa: ya Rasulullah, ai ku kasu min fulana, yanzu wancan za a yi wance za a yi kisasi a cire mata haƙori, ya Rasulullah? Wallahi la yuqtasu minha, na rantsi da Allah ba za a cire mata haƙori ba. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ya Ummu Rabi'i, al-qisasu kitabullah. Ummu Rabi'i, kisasi fa Allah ne ya faɗa ba, as-silmu bis-silmi, kuma ke nan sai ba za a yi ba. Qala, tace: wallahi la yuqtasu minha abada, na rantse maka da Allah ya Rasulullah ba za a maka kisasi ne ba. Qala, mai ruwa ya ce, amma zalat hatta qabil diya, ba ta kushe ba ana wannan gurin sai mutane suka ce sun yafe kisasin ta biya diya a gurin. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم ya ce: inna min ibadillahi law aqsama ala allahi la abarra. Tabbas akwai a cikin mutane in ya rantsi ya ce ga yadda Allah zai, to hakan Allah zai. Ita ta rantse ba za a yi kisasin ba, Kuma Allah ya yi ba za a yi kisasin ba, sai ka karɓi diya. Babu ma yubahu bihi damul muslimi, babu abin da ake iya halatta jinin mutum musulmi da shi. In ba waɗannan abubuwan da za a lissafa ba, ba abin da zai sa a kashe ɗan adam. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا ابن غياث وأبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال حضر عبد الله أن كان يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: لا يحل دم امرئ مسلم، jinin mutum musulmi baya halatta, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, wanda ya shaida ni ma'aikin Allah, na shaida Allah ɗaya ne kuma ni ma'aikin Allah ne, illa bi ida salatin, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na ɗaya, as-sayyibu zani, bazawari wanda yake mazinaci, ya taɓa yin aure kuma a kama shi ya yi zina, to sai a kashe shi. Wan nafsu bin nafsi, da wanda ya kashe rai shi ma sai a kashe shi. Wa tarikul dinihi, sai wanda ya fita daga addinin musulunci. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'a. حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعلي بن أسلم قال حدثنا وأخبرنا عيسى بن يونس كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. حدثنا أحمد بن حنبل ومحمد بن المثنى ولفظ لأحمد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال، daga عبد الله yake cewa قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، النبي صلى الله عليه وسلم ya tashi a cikin mu yana cewa: wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da ubangijin da ba waninsa, la ya illu damu rajulin muslimin, jinin musulmi baya halatta, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ko ni annabin Allah ne, illa salasatu nafarin, sai ko mutum uku rak, in ji annabi. Duk da sun shaida ɗin nan, amma za a kashe su. Na farko, at-tarikul islama, duk wanda ya bar addinin musulunci, mutum yana musulunci ya fita daga addinin musulunci ta hanyar yin ridda. Al-mufariqu lil jama'a, wanda yake ya rabu da jama'a, aw jama'ata, ko ya rabu da mutane. Shakka fi Ahmad, Imam Ahmad ya kokonto al-fariqu lil jama'ati ne ko al-mufariqu lil jama'ata. Wasayyibu zani, na biyu, bazawari wanda yake mazinaci. Wan nafsu bin nafsi, na uku, wanda ya kashe rai shi ma sai a kashe shi. Qala al-a'mash, a'mash ya ce: fa haddathu bihi Ibrahima fa haddathani an al-aswad an Aisha mithlihi, wa haddathani Hajjaj bin ash-Sha'iri wal Qasim bin Zakariya قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن الأعمش بالإسنادين جميعا نحو حديث سفيان، ولم يذكر في الحديث والذي لا إله غيره، أما وسقاه والذي لا إله غيره الرواية سواء. باب بيان اسم من سن القتل، باب بيان wanda duk ya halatta yin kisa, wanda duk ya tsana, wanda ya fara kago yadda ake yin kisa, to duk kisan da aka yi a duniya sai Allah ya ba shi zunubi. Shi ne malaman sanar sunatan sai ya aka to ila yau kiyamati. To shi ma haka ne, babu da zai bayani akan zunubin wanda ya fara koyar da yadda ake yin kisa a duniya. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير واللفظ بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش قال عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال، daga عبد الله ya ce: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce: لا تقتل نفس ظلما، kar ku sake ku kashe ranku saboda zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwal kiblun min damiha, ko kuma la tuqtalu nafsun zulma, ba wata rai da za a taɓa kashewa bisa zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, sai ya zamana tun farkon wanda ya fara yin kisa daga 'ya'yan Annabi Adamu an rubuta masa zunubin kai. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, Annabi ce shine farkon wanda ya fara koyar da kisa a duniya, shi ne farko. Saboda duk wani kisa da aka yi na ganganci ko na zalunci a duniya, to sai an rubuta wa Ƙabilu wannan zunubin, sai an rubuta masa wannan zunubin. Sai sa duk wanda ya wani abu aka tafi ana aikata wannan abun, to duk wanda suka aikata, annabi ya faɗa, shi ma sai an rubuta masa abin da aka rubuta masa ko idan rubuta masa. Kaga koyar da alheri a cikin iyalinka. حدثنا عثمان بن ابي شيبه، حدثنا جرير، حدثنا إسحاق بن ابراهيم، اخبرنا جرير وعيسى بن يونس، حدثنا ابن ابي عمر، حدثنا سفيان، كلهم عن الاعمش بهذا الاسناد. وفي حديث جرير وعيسى بن يونس لانه سن القتل، domin shi ne wanda ya sunanta wannan kisan. Lam yadhkur al-awwala, ba a ce wai wanda ya sunanta ta kisa a farko ba. Ala kulli hal, duk wanda ya kisa, to sai an ba wa Kabilu wannan zunubin kafin a fara rubuta. Babul mujazati bid dima'i fil akhirati wa annaha awwal ma yuqda fihi bayna an-nas yawm al-qiyamah. Babun da zai mana bayani akan sakayyar da Allah zai da jinare a ranar alkiyama, kuma jini shine farkon abin da Allah zai fara sakayya da shi a filin alkiyama. Duk wanda ka taɓa zubarwa da jini ko kai sanadiyar zuwan masa da jini, to farkon hisabun da Allah zai fara yi a lahira shine akan jinnai. حدثنا عثمان بن ابي شيبه وإسحاق بن ابراهيم ومحمد بن عبد الله بن نمير جميعا عن وكيع عن الاعمش وحدثنا بكر بن ابي شيبه، حدثنا عبد بن سليمان ووكيع عن الاعمش عن ابي وائل عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اول ما يقضى بين الناس يوم القيامه في الدماء. Annabi sallama ya ce farkon hisabi da Allah zai yi wa bayi a ranar lahira akan jinnai ne. حدثنا عبيد الله بن معاذ، حدثنا أبي، حدثنا يحيى بن حبيب، حدثنا خالد يعني بن الحارث، حدثنا بكر بن خالد، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي، كلهم عن شعبة عن الأعمش عن ابي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم، غير ان بعضهم قال عن شعبة يقضى. أو رواية أكتي يقضى بين الناس، farkon abin da za a fara hukunci da shi a cikin mutane, wa ba'dhum qala yuhkamu bainan nasi, farkon abin da za a fara hukuntarwa a kan mutane ranar alkiyama shine batu akan jini. Babu tahrimid dima'i wal a'rad wal amwali, babu haramcin taba jinnan mutane da kuma mutuncin su ko dukiyoyinsu. Bai halatta ka taba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa na ɗan adam ba, shine jini ko mutunci ko dukiyarsa, sai da izininsa. حدثنا بكر بن ابي شيبه ويحيى بن ابي بن الحارثي وذكر ما في اللفظ قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن ايوب عن ابن سيرين عن ابي بكرة عن ابي بكرة عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال، daga Abu Bakrata, Allah ya kare ta gare shi, ko ya karɓa daga manzon Allah. Annabi sallama ya ce: inna zamana qad istadara ka hay'ati yawma khalaqa samawati wal ard. In gaya muku jama'a, in ji manzon Allah, zamani ya kewayo yadda yake tun daga sanda Allah ya halicci sammai da ƙasai. To duk yadda Yahudawa suka rikita zamani, to yanzu zamani ya dawo daidai wa daida kamar yadda Allah ya yi zamani sanda ya halicci sammai da ƙasai. As-sanatu 12 shahran, shekara a musulunci wata 12 ne. Minha arba'atun hurum, a cikin wata 12 akwai watanni huɗu masu albarka. Salatatun mutawaliyat, guda uku suna nan a jere: Zulqa'da, Zulhajji wal Muharram, su ne guda uku. Wa Rajabun shahru Mudara, shine watan Rajab wanda ake kira da watan Mudar, allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin watan Jumada da watan Sha'ban. Sun maƙala, sai annabi ya ce: ayyu shaharin haza? Sahabbaina, wai yanzu a wani wata muke ciki ne? Kulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai ka ce Allah da annabi su ne suka sani. Qal, mai ruwaya ya ce, wato Abi Bakarata, fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Sai annabi ya shiru Yace sai muka zaci annabi zai canja masa suna daga watan da ake ciki din. Qal, sai annabi ce alaysa zal hijjati, wai ba watan zulhijja muke ciki ba ne? Qulna bala, suka ce watan zulhijja ne ya rasulullahi muke cikin sa. Thumma qala qulna bala. Qala, sai annabi ce fa ayyu baladin hadha? To yanzu wannan a wani gari muke yanzu? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da annabi su suka sani. Qala, ya ce fasakata, sai annabi ya shiru, hatta zananna annahu sai sammihi bi ghairi ismihi, har sai da muka tsammaci annabi zai canja wa garin Makka suna a nan ma. Qal, sai annabi ce alaysal baldata, wannan ba ita ce Baitullahi haram ba? Qulna bala. Mai ruwa ya ce sai muka ce ita ce. Qala, sai annabi ce fa ay yawmin haza? To yau wace ya rana muke ciki ne? Kulna Allahu wa rasuluhu alam. Suka ce ai Allah da annabi su suka sani. Qala, sai annabi ce fasa, sai mai ruwa ya ce fasa kata, annabi ya shiru, hatta zananna annahu sai samihi bi ghairi ismihi, har muka tsammaci annabi zai ambace shi da wani suna ba wannan sunan da aka sani ba. Qala, sai annabi ce alaysa yawman nahari, ba yau ce ranar layya ba ne? Qulna bala ya rasulullah, muka ce ita ce ranar layya. Qala, sai annabi ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum, to ina gaya muku jinin da dukiyarku. Qala Muhammadu, Muhammad yake cewa wa ahsibuhu qala, ina tunanin, wato Muhammad bin Sirina ya ce ina tunanin qala cewa yayi wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum, ya haramta a gare ku a yau, kan hurmati yaumikum haza, irin alfarmar haramcin wannan ranar ta yau, fi baladikum haza, a wannan gari naku, fi shahrikum haza, a cikin wannan wata naku, wata talqauna rabbakum, kuma ina shaida muku lallai kam za ku haɗu da Ubangijinku. Fa yas'alukum an a'malikum, zai tambaye ku aikin da kuka aikata. Fala tarja'unna ba'di kuffaran, nasiha ta gare ku, kar ku sake ku koma kafirai a bayana, in ji manzon Allah. Aw dalalan, kar ku sake ku bata a bayana. Yadribu ba'dakum riqaba ba'd, shine wasu su dinga jifan wasu, wasu su riƙa karan wasu, wasu su dinga wato dukan wasu. To ban yadda ba. Ala liyabliga shahidul ga'iba, wanda duk yake nan ya gaya wanda baya nan. Wannan sako ne na annabi cewa jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne wani ya taba, kamar yadda mafi Ka'aba take haramun wani ya kai mata haji, to haka haramun ne jininka da ɗan uwanka musulmi. Za su rawa ta ya kai a cikin Ka'aba yake cewa wallahi na sani kina da girma a gurin Allah, amma ran mummuni guda ɗaya ya fi ki daraja a gurin Allah. To sai a cuci mutanen ko sai a tafi Maka, ko sai a zalunci mutanen ko sai a tafi Maka. To kan Makkan Annabi sallama yake mutum musulmi mummuni ya fi ka a gurin Allah. Fala Allah ba'da man yablughu yaqulu aw ana min ba'd man sami'ahu. Abin da yasa nake fitar da saƙon na inji annabi, bai yi wanda aka je aka ba labari ya wanda ya ba shi labarin riko da abin da ya faɗa. Sun makala, sai annabi ce ala hal ballagtu, ku shaida na isar da wannan saƙon na Allah. Sakon abu uku yake ɗauka: jini, dukiya, mutunci. قال ابن حبيب، ابن حبيب yake cewa fi riwayatin arwayat sawarata bin Mudara da Rajab Mudara, wa fi riwayat Abi Bakar, riwayat Abu Bakar, fala tarji'u ba'di kufara, kar ku sake ku zamo kafirai a bayana. حدثنا نصر بن علي الجهضمي، حدثنا يزيد بن زريع، حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن سيرين عن عبد الرحمن بن ابي بكرة عن ابي قال لما كان ذلك اليوم، ya ce yayin da wannan rana ta zo, kala sai ce kana zalika yau, wannan rana, qa'ada ala ba'irihi, manzon sallama ya zauna a kan raƙuminsa, wa akhadha insanun bi hisanihi, sai wani kuma ya riƙe ragamar wannan raƙumi na manzon Allah, aka nan da ke. Faqal, sai annabi yana kan taguwar ya ce atadaruna ayya yawmin hadha?
Jama'a, yanzu kun san yau wace rana ce? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da Annabi su suka sani. Kawo wannan baya ka zo mana da ƙarin ne abin da ya faru, cewa Annabi ma yana kan taguwa ne, yana kan taguwa, ko wani ma ya riƙe masa linzamin nasa. Hatta zana na annabi sun sami su wasmihi, har sai da muka yi tsammaci Annabi zai ambace shi da wani sunan ba da wannan sunan ba. Fa qala, sai ya ce: alaysa bi yawmin nari, yau ba ranar layya ba ce? Kulna bala, muka ce ita ce. Qala fa ayyu shahrin hadha? To wannan wani wata ne? Kulna Allahu wa rasuluhu alam, Allah da Annabi su suka sani. Qala, ya ce: alaysa bi dhil hijjati, ba watan Zulhijja ba ne? Kulna bala, muka ce shine ya Rasulullahi, ma'aikin Allah. Qala, sai ce: fa ayyu baladin hadha? To wannan wani gari ne? Kulna, muka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da Annabi su suka sani. Qala, ya ce: hatta zananna annahu sayusammihi wasmihi, har sai da muka tsammaci Annabi zai ambace shi da wani suna. Qala, ya ce: alaysa bil baldati, yanzu wannan ba baladul lahil haramu ba ne? Kulna bala, muka ce shine ya ma'aikin Allah. Qal, sai Annabi ya ce: fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. To daga yau jinin da dukiyar da mutuncinku haram ne wani ya taɓa ma wani. Fa hurmati yawmikum haza, irin alfarma ko haramcin da yau take da shi a cikin fi shahrikum haza, a cikin wannan wata naku mai alfarma, fi baladikum haza, a cikin wannan gari naku mai albarka. Bal yuballighi shahidul ga'iba, wanda ya halarci nan ya je ga wanda bai zo ba. Dukan ma ga hadisin ya same ga shi an sanar da saƙon manzon Allah. ثم قال, sannan ya ce: summan kafa ila karshaini am lahaini fa zabahuma. Annabi ya zama wannan huɗu sai ji a wajen wasu raƙuma guda biyu, shi ne sai manzo Allah ya yanka su, am lahaini, wanda suke fara, sai manzo Allah ya yanka su. Amlau shine raƙumi ko doki ko sa wanda yake da fari da baki a jikinsa, amma farin ya fi yawa. Ba zama ma Annabi ya yanka shi, ya yanka ragunan nan guda biyu. Wa fi juzai'atin min al-ganami faqasam, wa ila juzai'atin min al-ganami faqasama bainana. Sai kuma yanki ba kai kanana, akuyoyi, tinkiyoyi, raguna kananu, shi ma Allah ya bi ya yanke su, ya kuma raban mana da nama, in ji wato ainihin Abi Bakrata. حدثنا محمد بن مثنى، حدثنا عمر بن مسعدة عن ابن عون قال: قال محمد: قال عبد الرحمن بن ابي بكرة عن ابيه قال: لما كان ذلك اليوم جلس النبي صلى الله عليه وسلم على بعير. رندا ranar layya ta zo, Annabi sallama ya zauna a kan raƙuminsa. Kala, ya ce: wa rajulun akhidun bi zimamihi, wani kuma ya riƙe wa Annabi linzaminsa, aw qala bi khitamihi, ko kuma ya riƙe masa wato ragama. Fa zakarna wa hadisi Yazid bin Zurayh. حدثنا محمد بن حاتم بن ميمون، حدثنا يحيى بن سعيد، حدثنا قرة بن خالد، حدثنا محمد بن سيرين عن عبد الرحمن بن ابي بكرة الرجل الاخر هو في نفسي افضل من عبد الرحمن بن ابي بكرة. Yace to ni a wajena ma wannan din ya fi Abu Bakar ta inganci. Ha tawili wa da Muhammad bin Aun ibn Jabalata wa Amr bin Khirash qala حدثنا أبو عامر عبد الملك بن عمرو حدثنا قرة بن إسناد يحيى بن سعيد وسمى الرجل حميد بن عبيد عبد الرحمن عن أبي بكرة قال: خطبنا رسول الله يوم النار، أنا صلى الله يوم خطبة أرانا الليلة، فقال فيتي: أي هذا؟ يوم وترانا ko ayyu haza, nan wani gari ne? Wa saqul hadisa, suka koro hadisin bi ma'ana ibn hadisi Aun da hadisin nan na Ibn Aun, gaira annahu la yazkura, sai dai Annabi bai ambaci wa a'radukum, bai ambaci mutunci a ciki ba, wala yazkuru, bai ambace shi ba. Sun ka ba ila kamshai, daga annan Annabi sai ya gangara ya yanka ragunan sa guda biyu, wa ma ba da hu, da sauran ibada da ta biyu baya. Wa bil hadisi ka hurmat yawmikum hadha, kamar alfarmar yau ɗinku, fi shahrikum hadha, a wannan wata naku mai alfarma, fi baladikum hadha, a wannan gari naku mai alfarma, ila yawmi talqauna rabbakum, har zuwa ran da za ku haɗu da Ubangijinku.
Ala hal ballagtu, yanzu ba na isar ba? Qalu na'am, suka ce ka isar mana da sako ya uwa ya Rasulullah. Allahumma shahad, Allah ka shaida annabi ya isar da sako. To alhamdulillah, ina da sai mu kwana a ko mata yake hakin ikirari bil qatl wa tamkin wali al qatl min al qisasi wa istibas al aqu an su ma wanda aka yi kisan to su kuma ce ma sun ya ce a maimakon kisasi ko diya. Na.
Babu mai babu.
Na.
Faruku min jama'a.
Al-mukhalifu lil jama'a, wanda ya ba Ahlus sunna wal jama'a, ma'ana ya kan kamar Shi'a ko mutazilanci ko kadariyanci, ya ke nufi al-mukhalifu lil jama'a, wanda ya bar al'umman musulmi, ba wai wanda ya tsame kansa ba ya shiga cikin mutane ba, a wanda ya bar Ahlus sunna wal jama'a. Allah ba mu fahimta. Ya ɗan yi afuwa, akwai ɗan uzuri, insha Allah sai mu sallah. Allah ya amsa. Allahumma salli ala
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم عما يصفون وسلام على المرسلين